Hula a yankunan Tawa da Tillaberi. Yasa shugaba Muhammad Bazoum ya gayyaci shugaban rundunar nan ta Faransa da ake kira Operation Barkhane mai dakaru 4,500. Shugaban ƙasar ya nemi jin ta bakin shugaban rundunar ne game da yadda suke ci gaba da aiki, amma ake ci gaba da samun hare-hare daga ƙungiyoyin masu jihadi. Wasu dai a jamhuriyar ta Nijar na cewa ba su ga amfanin wannan runduna a yankin ba. Daga mai ga rahoton da Cima Ila Iso ta aiko mana.
Jerin hare-haren da ƙasar ta Nijar ke fuskanta 'yan kwanakin nan da suka yi sanadiyar salwantar rayuka da dama, ɗauko daga na dakarun ƙasar har ya zuwa farar hula da basu ji basu gani ba, yasa shugaba Muhammad Bazoum gayyato kwamandan rundunar ƙasar Faransa ta Barkhane, Janar Marc Conrad, wanda ke yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, rundunar da ta jibge dakaru kusan 4,500 a yankin. Shugaban ya nemi jin ba'asi ne daga ita rundunar kan yadda ake samun yawaita hare-hare duka da kasancewarsa a yankin. Janar Marc Conrad ya ma manema labarai bayani kan ganawar tashi da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, yana cewa.
En tant que commandant de la force Barkhane et pour évoquer avec lui.
Ya ce a matsayin shi na kwamandan rundunar Faransa ta Barkhane, sun tattauna kan ayyukan haɗin gwiwa da suke tare da dakarun ƙasar ta Nijar, yanayin tsaro a yankin Sahel da Sahara. Ya ce sun kuma tattauna kan hare-haren baya-bayan nan da ake kai wa jami'an tsaro. Game da wannan batun ne ya ce sun duba matakan haɗin gwiwa da za su ɗauka da kuma za su aiwatar nan ba da ɓata lokaci ba. Sai dai manema labarai a ƙasar irin su Darai Amadu na da ra'ayin cewa ya zama wajibi ne shugaban ya kira kwamandan rundunar ta Barkhane don tattauna matsalolin da suke ganin na cima shugaban ƙasar tuwo a ƙwarya.
Tambayar da mutane suke, ya ne ake yi yan ta'adda su zo musa moto su zo su kai hari kuma su koma ba musu komi ba? Ya ne ake moto 100 su zo? Na san abin ne ciwo ma shugaban kasa tuwa ƙwarya, shi kuma ya ce tsaya ya kira shi ya zo ya bashi bayani. Ga namu nazari da muka yi kwanakin ga yan ta'adda sun kai hari sau biyu nan wajen Tiliya kuma nan wajen Bani Bangu. Ya ne ake yan ta'adda waɗanda ke bisa moto da bindigogi su zo su kai hari kuma su koma ba musu komi ba? Ina jin wannan zance sun yi su biyu, amma kun san harkar diplomasiya, akwai zancen da ba a gabza ba an jarida.
Koma da yake 'yan ƙasar na ganin ko ya kai kan shi wajen shugaban ƙasar ko ma shugaban ƙasar ya gayyato shi, suna cewa da so zai zama samu shugaban ƙasar ya kora rundunonin na ƙasashen waje gabaki ɗaya su koma inda suka fito.
Tun da aka ce miki nasarun sun sabaka cikin Niger, sun kawo ba su cikin Niger, wallahi muke cikin tashi hankali, kuma ba mu hita cikin tashi hankali wannan mutanen sai da Allah ya hidda mana su cikin nan. Duk da suka bar ƙasar gacima, wallahi mun samu kwanciyar hankali. Kullum za ki gani mota fiye da kamiyon 40 shaƙe da kwantina kwantina daga nan ba su da nasu. Babu wani mahalukin duniya ko wani mitar ko wani duwan wanda ya shi kwantarolin kinta shiga mine cikin ta. Haka aka zuwa da su cikin desert na Mali a ce a je a dawo. Ine suke kai motuna da makamai.
Wallahi kai gaskiya muna cikin tsaka mai wuya. Suna adda kayan aiki. So Allah so ma aiki su bar mu na ƙasar mu. Niger dai ba ta bindigogi, Najeriya ba ta bindigogi, su dai gaba su bindigogin. Tare da su aka da barawo, kuma su tare da su aka sata. To saboda Allah in ba su iya su bari mu mutum bido Rasha. Mu bido Rasha ta kama muna, dan ita babu rotar muna wuce, amma su azzalumai na muna hukaina.
Zaman su bai hana ba 'yan ta'addan nan su zo su kawo hare-hare a ƙasar, su kashe jami'an tsaro da fararen hula. In har in taimaka ma Nijar suka zo su yi, su bai wa sojojin ƙasar mu kayan aiki na zamani, domin sojojinmu gwanayen yaƙi ne, domin suna iya kare ƙasar mu. Mu muna fatan ma gwamnatin ƙasar mu Nijar za ta gaggauta sallamar waɗannan sojojin da suke zaune a ƙasar mu Nijar su koma ƙasashen su.
Yanzu dai abin sa ido a jira shine sakamakon da zai biyo bayan wannan ganawa, kamar yadda Janar Ken ya faɗa, matakan na haɗin gwiwa da ya ce sun ɗauka 'yan ƙasa su gani a aikace. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya.